Sabon shugaban sojojin Najeriya ya yi alƙawarin kawo ƙarshen matsalar tsaro bayan da 'yan bindiga suka kai hari a Kano da Kaduna. A yayin da al'umma ke cikin damuwa da tsanantar hare-haren 'yan bindiga a sassan Kano da Kaduna, sabon babban hafsan sojojin Najeriya, Laftanar Janar Olufemi Oluyede, ya fito fili ya ce lokacin tsoro da rashin tsaro ya ƙare a Najeriya. Wannan na zuwa ne bayan rahoton cewa mazauna ƙaramar hukumar Shanono a jihar Kano sun koka kan yadda 'yan bindigan ke kai musu hare-hare daga jiharsu Katsina, sun sace mutane da dabbobi. A cewar shugaban al'ummar Farin Ruwa, Alhaji Yahaya Magobiri, "Muna kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da Gwamna Abba Kabir Yusuf su kawo mana ɗauki kafin lamarin ya wuce hankali, domin mazauna sun fara barin gidajensu saboda tsoro." A wani labari makamancin haka, 'yan bindigan suka kai sabon hari a garin Kuyello na yankin Birnin Gwari, jihar Kaduna, inda mutum tara suka rasa rayukansu, wasu kuma suka samu munanan raunuka. Sai dai yayin da ake ci gaba da jimamin waɗannan hare-haren, sabon babban hafsan sojojin Najeriya, Laftanar Janar Olufemi Oluyede, wanda Shugaba Tinubu ya naɗa jiya, ya tabbatar da cewa rundunar sojojin za ta tashi tsaye domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar. Ya ƙara da cewa, "Na yi alƙawarin dawo da zaman lafiya a Najeriya. Rundunar sojojin ƙasa za ta ɗauki matakin gaggawa domin tabbatar da cewa kowace ƙaramar hukuma ta sami tsaro da kwanciyar hankali," inji Janar Oluyede. Mutane da dama sun bayyana fatan cewa wannan sabon shugabancin zai kawo sabon salo wajen yaƙar ta'addanci da kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Ni ne naku Usman Ɗahiru. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyoyinmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa.